Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi, 10 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 3 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Fi Riyadit Tafsir, juzi'i na biyu na Maulan Musahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 149, muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 55. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. إنما وليكم الله ورسوله الذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana muminai yin muwalati, wato abotaka irin ta jibinta da kafirai, to sai Abdullahi bin Salamin, dama an sani yana cikin addinin Yahudanci ne a da ya musulunta. To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana jibintar lamarin Yahudu da Nasara da mushrikai, to sai shi Abdullahi dan Salam sai ya ce, ya Rasulallah, inna qaumana hajaruna wa kullu man dakhala fil islam qata'ahu qaumu. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka sani cewa jama'ar mu fa sun ƙaurace mana saboda mun bi ka, sun rabu da mu, sun fita harkar mu, ba sa kiran mu lamarinsu, ba sa shiga cikin lamarinmu. Duk wani ɗan uwanmu da zai musulunta, sai danginsa da ‘yan uwansa sai su ƙaurace masa, sai su yanke zumunci da shi. To faɗin wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. A cikin wannan ma'ana, ƙarƙashin ma'ana na wannan aya, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, zaka ji Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana faɗa a cikin littafinsa mai suna Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas, yana bayani akan faida, su wane ne yan faida. Sai ya ce wa ha'ula illazina waqa'at fihim hazihi alfaidatu wa shuguluhum da'iman Allahu wa rasuluhu wa Shehu Tijani. Wanda bai sani ba zai ɗauka kamar Allah da manzan Allah da Shehu Tijani 'yan faila suke bautawa, ba haka ake nufi ba. A shi ne maganan ne ya karanta Alkur'ani, yana da cikakken fahimta akan Alkur'ani, ya karanta ayar da Allah tabaraka ta'ala take, wato take cewa inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Kadai dai ku sani, in dai kun yi imani to ku zaɓi Allah da manzansa da waɗanda suka yi imani su zama su ne majibintan lamarinku. Ku zama majibintan Allah da manzansa da muminai. To kuma a wurin tafsirin wannan aya, waɗansu barin malamai sun ce ta sauka ne akan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu. Inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu, Sayyidina Ali ne wallazina amanu din. Wurin waɗansu malamai yadda suka fassara. To kowane annabi, kowane sahabi yana da magada. Idan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya gaji Sayyidina Ali, babu mamaki, babu mamaki a wurin ɗabi'a da wurin ilimi. To shine shi Shehu Ibrahim yake cewa radiyallahu anhu, su waɗannan waɗanda failan nan ta bayyana a hannunsu, in kana so ka gane su, a koda yaushe Allah shine shagalinsu, manzo Allah shine shagalinsu, Shehu Tijjani shine shagalinsu. Inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Wato abin nufi a nan, wato majibincin lamarin yan faila Allah da manzansa, sai kuma waɗanda suka yi imani, sai tsaye da Shehu Tijjani radiyallahu anhu a makamin allazina amanu, domin duk bawan da ya yi imani har imani ya kafa a zuciyarsa, to shi kadai yana iya zama muminan duniya baki ɗaya, yana iya zama al'umma. Saboda Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana inna Ibrahima kana ummatan, inna Ibrahima kana ummatan. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam shi kadai al'umma ce. Saboda haka inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Muwalati da Allah yana cikin mu'adati da makiyan Allah. Idan kana so ka zama masoyin Allah, to aga kana kin makiyan Allah. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin, fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin. Sannan muwalati da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin mu'adati da nafsul ammaratu bisu. Duk mutumin da yake so Allah ta'ala ya jibinci lamarinsa, to ya gaba da duk abin da ba Allah ba. Duk abin da ba Allah ba ya zama kana gaba da shi. Duk wanda yake so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jibinci lamarinsa, shi kuma yi gaba da zuciya mai umarni da mummunan aiki. Zuciyar nan wadda take umarni da ashagiya, a yi zina, a yi caca, a yi sata, a yi gulma, a yi tsegumi, a yi batsa, to ka yi gaba da wannan zuciya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ijibinci lamarinka, saboda ya faɗa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Ɗayanku ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya zama na son zuciyarsa tana yi wa abin da na zo da shi biyayya. A wata riwaya tabi'an lima ji'tu bi. Sai ya zama son zuciyarka tana yi wa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi biyayya, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jibince ka, domin ko ka zaɓi manzon Allah akan zuciyarka, akan dukiyarka, akan iyalanka. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya zamana wato na fi soyuwa gare shi daga kansa ko zuciyarsa da dukiyarsa da 'ya'yansa da mutane baki ɗaya. To kaga ashe idan Allah da manzansa za su zaɓe ka, za su jibince ka, dole sai kun yi gaba da halitta. Saboda yardar Allah tana cikin fushin halitta. Duk abin da za ka yi Allah ya da kai, to a lokacin za ka ga halittan Allah suna ƙinka. Duk abin da za ka yi Allah ya ƙi ka, a lokacin za ka ga halitta tana ƙaunarka. Ashe in kana so kai da Allah ku daidaita, to ku ɓata da halitta. To Ashe idan kana so kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ku daidaita, ka saba wa zuciyarka al'ammaratu bisu, wadda take umarni da mummunan aiki. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Idan kana so ka yi muwalati da muminai, to yin muwalati da su yana cikin yin ‘yan uwantaka da su, ‘yan uwantaka irin ta addini. Ko babu dangin iya ba na baba, in ka ga mutum mumini ne, ka so shi, ka fifita shi akan ‘yan uwanka na jini waɗanda ba muminai ba ne su. Kana Bahaushe, kana da ɗan uwa Bayarabe mumini ne, to ka fifita wannan Bayaraban akan ‘yan uwanka da ba muminai ba, Hausawa. Hakanan Bayarabe yana da ‘yan uwa waɗanda ba muminai ba, to ya fifita ɗan uwansa Bahaushe da suke haɗuwa a masallaci akan sauran ‘yan uwansa na jini. ‘Yan uwanka na addini sun fi ‘yan uwanka na jini, sun fi ‘yan uwanka na jini, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Kadai dai ku sani cewa muminai ‘yan uwan juna ne, ku gyara wato ‘yan uwantakar da ke tsakaninku. Kada ka ce wannan ba yare na ba ne, wannan ba dan uwana ba ne, wannan ba dangi na ba ne. Duk mumini dan uwanka ne, danginka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku ba zai taɓa zama mumini ba har sai ya so wa ɗan uwansa irin alkhairin da yake so kansa, kuma sai ya ƙi wa ɗan uwansa irin sharrin da yake ƙi wa kansa. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana anan: innamal mu'minuna a innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Ibn Samit, a kansa ne wannan aya ta sauka. Me ya faru? Lokacin da ya barranta daga jibintar lamarin Yahudawa, ya fita harkarsu, da yana da aminai da abokai da masoya a cikin Yahudawan Banu Ƙainuka. Banu Ƙainuka abokansa ne, masoyansa ne. To lokacin da suka yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi sallama, sai ya barranta zuwa ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi sallama daga yin abotaka da soyayya da Yahudawan Banu Ƙainuka. Ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: atawalla Allah wa rasula wal mu'minin wa abra'u min hilfil kuffari wa wilayatihim. Ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ina gaya maka na jibinci Allah da kai da kuma muminai, na barranta daga yin abotaka da soyayya da kafirai da jibintar lamarinsu. To shine wannan aya ta sauka: inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Kadai dai majibincin lamarinku, masoyinku shine Allah da manzansa da kuma waɗanda suka yi imani. Kila kuma waɗansu malamai suka ce akan Sayyidina Ali ne, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Sayyidina Ali ne wallazina amanu ɗin nan. Dalili kuwa, wai Sayyidina Ali yana sallah, sai wani mabaraci almajiri sai bara. Sayyidina Ali kuma yayi ruku'u, ya ce ku bani saboda Allah da manzansa. Ba wanda ya kula shi. Shi kuma Sayyidina Ali yana sallah. Da zai bi da zai ke cewa: ikon Allah, na zo ɗakin Allah, na nema saboda Allah, na nema saboda annabin da ya kawo wannan addinin, amma babu wanda ya kula ni. Sai Sayyidina Ali ya ɗago daga ruku'u, ya cire zoben da ke hannunsa, ya jefa wa almajirin, sannan ya tafi sujada. Sai aka ce to wannan akan Sayyidina Ali aka saukar da ita. To shine Maulana Shi Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin sai ya ce inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu nazala, ta sauka ne lamma qala ibn Salamin, lokacin da Abdullahi dan Salamin ya ce: ya Rasulallahi, inna qaumana hajaruna, ka sani cewa jama'anmu da ‘yan uwanmu da danginmu suna ƙaurace mana. Kullu man dakhala fil Islami qata'ahu qaumuhu, duk wani wanda wato ya shiga cikin addinin Musulunci, sai ‘yan uwansa da danginsa sai su rabu da shi. Kuma ba addinin Musulunci ba ne kurum, har yanzu duk mutumin da ya nufi Allah, Sai dangi da yan uwa da abokai sun rabu da shi, amma babban abin farin ciki sai Allah da manzansa sai su ce zo mi mu'amala da kai. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu ta sauka ne akan Abdullahi dan Salam lokacin da ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inna qaumana hajaruna kullu man dakhala fil Islami qata'ahu qaumu al kuffar. Wato duk sanda mutum ya musulunta yan uwansa kafirai sai su kaurace masa, wattakhazuhu aduwan, sai su riƙe shi maki abokin gaba. Faqala Allah, to faɗin Abdullahi ibn Salamin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, sai Allah ta'ala sai ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. A Abdullahi ibn Salamin, ka sani da kai da sauran 'yan uwanka muminai, kadai dai Allah da manzansa da waɗanda suka yi imani, waɗanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, wahum raki'una khashi'una, suke wato sunkuya wa Allah, wato suke tsoronsa a cikin lamuransu, su ne majibintan lamarinku, su ne masoyanku. Me yasa bayan Allah tabaraka ta'ala ya ce yuqimuna salata kuma ya kawo wahum raki'una, alhali ruku'u din a cikin sallah take? Me yasa ya kawo wannan? Saboda dalili, wato ruku'u tana daga cikin mafi girman ayyuka a cikin sallah, sai Allah ta'ala sai ya kadaita ta daban. Fa baqi hazal hukumu, Shehu ya ce wannan hukunci ya wanzu, ya yi saura ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Duk mutumin da yake bin Allah, sai danginsa da yan uwansa da abokansa da makusantansa sai suka ce ba mu ba ka, daga yau kai makiyinmu ne, kai abokin gabanmu ne, sai Allah ta'ala ya kira shi a cikin sirrinsa sai ya ce masa inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Ka rabu da su su je, daga yau Allah da manzansa da waɗanda suka yi imani, waliyai da salihai, su ne mutanenka. Saboda haka wannan hukunci ya ragu, ya yi saura, ya wanzu ga dukkan muminai har zuwa tashin alkiyama. Man radiya billahi rabban, wanda ya yadda da Allah shine Ubangiji, wa bil Islami dinan, ya yadda addinin musulunci shine addini, fallahu waliyuhu, Allah shine majibincinsa, wa rasuluhu, da manzansa, wal mu'minuna jami'an, da kuma sauran muminai baki da. Saboda haka duk mumini ya dinga duba zuciyarsa, in har kaga cewa wato ka yadda Allah shine Ubangijinka, addinin musulunci shine addininka, to ka sani Allah da manzansa da muminai su ne masoyanka. Shine shi Ibrahim radiyallahu anhu da ya karanta wannan hadisi, man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan, sai ya ce raditu bihi dula zamani wa dinihi wa rabbi ilahi qad raditu bihi rabba, raditu bihi dula zamani wa dinihi wa rabbi ilahi qad raditu bihi rabba. Saboda haka kowa ya je shi zaman sa. Na'am.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Wannan aya tana yi mana nuni ne, tana shiryar da mu mu gane cewa annabawa da waliyai su ne rundunan Allah. Annabawa da waliyai su ne jama'ar Allah. Duk wanda ya iso su, ya jibince su, hakika shi ma ya shiga cikin rundunan Allah, wato ya shiga cikin jama'an Allah. Wanda kuma ya shiga cikin rundunan Allah, hakika ya samu rinjaye akan makiya. Makiya kuma kala biyu ne, akwai makiya na zahiri, akwai makiya na baɗini. Makiya na zahiri su ne kamar Yahudawa da Nasara da Maguzawa, su ne makiyan muminai na zahiri. Makiyan mumini na baɗini su ne nafsu, hawa, shaidan. Annafsu wal hawa wal shaitani. To duk sanda bawa Allah tabaraka ta'ala ya masa muwafaka ya samu rinjaye Akan waɗannan maƙiyan na baɗini, idan ka fi ƙarfin zuciyarka, ka fi ƙarfin son zuciyarka, ka fi ƙarfin shaiɗaninka, to ka tabbata ka fi ƙarfin Yahudu da Nasara da mushrikai. Amma idan zuciyarka ta fi ƙarfinka, to ƙaramin maƙiyinka masu ika da kai. Me yasa? Saboda Allah yana faɗi, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wato rinjaye da samun nasara baki ne tana samuwa ne da tasirin Allah tabaraka ta'ala a cikin zuciyarka. Allah shine mabuwayi, wato wanda yake maɗaukaki, wanda duk wata buwaya tana wurinsa subhanahu wa ta'ala. Yana faɗa, walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Buwaya da rinjaye tana wurin Allah, ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah kuma ya ba wa mu'minai. Shine shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu zaka je na cewa walillahi izzun ba'dahu li rasulihi walil mu'minina al muqtafina li shari'i. Walillahi izzun ba'dahu li rasulihi walil mu'minina al muqtafina li shari'i. Saboda haka idan kana neman girma ko kana neman ɗaukaka ko kana neman buwaya, kar ka je ka jibinci lamarin arna, ko ka shiga cikin sha'anin munafukai, ko ka koma zagin bayan Allah da waɗanda Allah iya yarda da su. Ka bar wannan, ka so Allah da manzansa, ka so bayan Allah waliyai. Saboda haka ya rage ga mumini ya zage dantse, ya yi ƙoƙari, ya kula da yawan riyaba, yawan azumi, yawan sallah, nafilfili, tilawan alƙur'ani, yawan zikiri, yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan aikata fuskokin ibadu, saboda ya samu zuciyarsa ta tsarkaka. Kadab man zakkaha, ya tsarkake zuciya daga ƙazaman ɗabi'u munana miyagu, waɗanda idan ka tsarkaka daga barinsu za ka fi ƙarfin shaidan da nafsu da hawa. Kana fin ƙarfinsu, to ka fi ƙarfin Yahudawa da Nasara da Maguzawa. Shi yasa annabawa da waliyai da yake su suna kan wannan tafarki ne na gyaran zuciya da san Allah, sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul galibun. Innahum, ka sani cewa su annabawa, lahumul mansurun, wallahi su ne ababen taimakon Allah. Wa inna jundana, ka sani cewa rundunanmu, jama'anmu, lahumul galibuna, wallahi su ne masu rinjaye bayan an yi tatabarza. Duk rigimar da zaka gani ta duniya kowace iri ce, ka sa ido kai kallo, in dai da mutanen Allah ne da mutanen banza, ko ka ga alamar kamar mutanen banzan nan suna da wata alama ta wani nasara nasara, ka bar tunani, ka bar dariya, ka sa ido ka gani, sai ka ga mutanen Allah sun dawo sun take mutanen banza, sun rinjaye su, sun mai da su tarihi nisyan mansiya. Saboda haka mu gyara zuciyoyinmu, mu jibinci lamarin Allah. Wa man yatawalla Allah, duk wanda ya jibinci lamarin Allah, wa rasulahu, da manzansa, ya maida Allah masoyi, ya maida manzansa masoyi, wallazina amanu, ya maida waɗanda suka yi imani su ne masoyansa, fa yu'inuhum, to sai ya tallafa musu, wa yansuruhum, kuma ya taimake su. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu bil ghaib. Fa inna hizballahi, duk wanda ya taimake su ya tallafa musu, ya sani cewa rundunan Allah, wato jama'an Allah, humul galibuna, su ne marinjaya, li nasrihi iyahum, saboda taimakon Allah gare su.
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزؤا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Wannan aya ta sauka ne wato akan hani. Allah tabaraka ta'ala yana yi mana hani Daga yin abotaka da makiyansa. Duk mutumin da muka san makiyin Allah ne, kar mu bari ya zama masoyinmu, dan yana da kuɗi ko yana da mulki ko yana da jama'a ko yana da farin jini ko yana da ƙarfi, kar mu bari makiyin Allah ya zama masoyinmu. Haka nan kuma kar mu yadda makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama majibincinmu. Haka nan makiyin waliyai kada mu yadda ya zama makiyinmu, ya zama masoyinmu, majibincinmu. Duk mutumin da ya ɗauki addininmu abin wargi, yana isgili, yana mai da mu wani abin dariya, kai ko kiran sallah kaga ana yi, ko kaga ana zikiri, kaga mutum yana dariya, ko aka ga wani yana karatun Alkur'ani, ko aka ga ana wani abu na ibada na addini, sai kaga mutum yana dariya, ya mai da abin isgili, to in kana wasa da shi ka daina daga ranar. Duk abin da ka san yana da mahimmanci a wurinka a cikin sha'anin addini, sai kaga wani ya mai da shi wargi, yana wasa, yana istihza'i, to in kana wasa da shi ka daina daga ranar. Idan majibincinka ne, ka fita lamarinsa kawai. Allah tabaraka ta'ala ya hana mu jibintar lamarin waɗanda suka ɗauki addinin mu abin wasa, abin isgili, ko da a zahiri suna bayyanar da imani da harshe. Domin Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana ai, wa iza laqukum qalu amanna wa iza khalau abdu alaykum al-anamila min al-gaizi qul mutu bi gaizikum inna Allah alimun bi zati sudur. Idan suka haɗu da muminai sai su riƙa nuna su ma muminai ne, ai muna tare, ai muna jin daɗi, muna ganin abubuwanku, wallahi muna jin daɗi. Kuna ba da baya sai su wayo suna hararan ku, suna cizon yatsa, suna cizon yatsa, suna jin haushi saboda takaici da baƙin cikin irin abin da Allah ya baku. To kai ma ka waiwayo, in kuka haɗa ido ka ce kul mutu bi gaizikum, ku mutu da baƙin ciki da takaici, yadda kuka gan mun nan haka za ku ban mu, haka Allah ya dinga ɗaga mu kenan. Saboda haka duk wanda ka gan shi, ko da musulmi ne, yana yi wa Allah izgili, ko kuma yana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgili, ko kuma yana yi wa muminai waliyai bayan Allah izgili, kar ka taba ɗaukar shi masoyi, ka riƙe shi masoyi. Allazina takhazu dinakum huz'an wa la'iban, yana daga cikin waɗanda suka ɗauki addinin ku abun wargi, suka maida addinin ku abun wasa. Waɗannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi, mi hattara sosai. Da yawan mutanen da suke yi wa Allah izgili, idan ka bi ka bi ka bi, zaka iske an fi yawan samun su a cikin 'yan ɗariƙa ne. Mafi yawancin masu yi wa Allah izgili, saboda tunanin suna da kusanci da Allah, yawan zikiri, ana jalisu man zakarani, ana cewa ido wa kare na ce wanda nake gani kullum. Saboda ƙarfin alaƙa su da Allah sai ya zama ko da yaushe sai karga samun waɗansu a cikinsu suna yi wa Allah izgili, suna faɗin maganar da bata dace da Allah ba. Mafi yawanci masu yi wa Allah izgili a cikin yan ɗariƙa ake samun su. Mafi yawancin masu yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgili a cikin yan izala ake samun su. Saboda me? Yawan maganan sunna sunna, su suna gani suna kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bin sunna bin sunna, sai ya zama sun ana samun waɗansu a cikin su sun rena lamarinsa, suna yi masa izgili, suna mai da lamarinsa abin wasa, har suna ganin sa ma mutum ne kamar kowa. Sannan mafi yawancin waɗanda suke yi wa bayin Allah muminai izgili a cikin 'yan shi'a ake samun su, saboda kusancinsu da ahlul baiti, iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ganin duk wanda ba su ba banza. Saboda haka ai hattara sosai, mu lura da wannan jawabi da kyau, kuma yana da kyau wato kowa ya yi hattara daga cikin 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan shi'a. Ka daina zagin waɗanda ba kai ba, ka tsaya ka kalli cikin gidanku kawai, abin da yake cikin gidanku na barna ka gyara shi, ka ƙyale gidan wasu. Kowa ya kalli gidansu, kowa ya gyara barnar da take cikin gidansu, ba maganar gidajen mutane ba. Kowa ya tsaya ya gyara barnar da take cikin gidansu, ya fita daga leƙen abin da yake cikin gidan waɗansu. Wannan aya da aka karanta yanzu, a ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul ladzina ittakhazu dinakum huzan wa la'iban, wato ta sauka ne a cikin waɗansu mutane guda biyu, Rifa'atu ɗan Zaidu ɗan Tabutu da kuma Suwaidu ɗan Harisu, waɗanda suke bayyanar da musuluncinsu a fili, suna nuna muminai ai ana tare, muna tare da ku, muna tare da ku. In suka rabu da su sai su koma munafunci. Sai ya zama waɗansu da yawa daga cikin musulmi sun yadda da su, Suna son su, suna jibintar lamarinsu, suna son maganarsu. To shine Allah ta'ala ya hana su jibintar lamarin waɗannan mutane guda biyu, ya hana a ɗauke su masoya, a ɗauke su majibinta. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu allazina ittakhazu dinakum huz'an wa la'iban min allazina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. A taƙaice dai, yan uwa, wannan aya tana tsoratar da mu kuma tana tsawatar da mu daga yin abotaka da ashirarai da fajirai da munafukai, ko da musulmai ne. Kuma duk mutumin da ka san ashirari ne, fajiri ne, munafiki ne, ko a cikin addinin musulunci yake, kai hattara da garkasa. A'a, za ku iya soyayya ku ta fatan baki, amma kar ka yadda ya zama majibincinka, kar ka yadda ya zama majibincinka. A cikin wannan aya akwai kwaɗaitarwa mai girma a cikin yin abotaka da jibintar lamarin bayan Allah muminai da salihai da waliyai, domin a cikin yin abotaka da su akwai alkhairi mai yawa, sannan akwai asiri mai girma a cikin yin abotaka da su. A mabucin hikamu Ibn Ata'illahi Sakandari yana cewa: la tashab man la yanhaduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. La tashab man la yunhiduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Kar ka yadda, in dai kai mumini ne mai hankali, ka yi abotaka da mutumin da halinsa ba zai zabarar da kai zuwa ga Allah ba. Kada ka yadda ka yi abotaka da mutumin da halinsa ba zai zabarar da kai zuwa ga Allah ba, wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, sannan maganganunsa ba za su shiryar da kai zuwa ga Allah ba. Har kullum idan kana da kwaɗayin duniya, to ka dinga yin abotaka da mai zuhudu, sai ka ga kwaɗayin duniya yana fita. Ka yi riƙa yin abotaka da mutumin da yake malami, kullum sai kaga kana samun ilimi, kullum girman kanka karuwa zai. In kana da kwaɗayi, kana mu'amala da makwaɗaita, ma'abota maula, to in Allah ya yarda sai ka zama mugun makwaɗaici, domin kuwa kullum ka zauna da su za ka dinga jin labarin manyan kuɗi da manya-manyan motoci. To wannan abin sai dinga shiga zuciyarka, sai ka dinga ji ya za a yi ka sai irin wannan motar da wannan yake wannan bayani, ya za a yi ka gina gida irin wannan gidan da wannan mutumin yake bayani. Sai ya zama ba za ka taɓa godewa Allah ba a cikin abin da ya baka. Kullum kana harin ka tara manya-manyan kuɗi, amma an kai mu'amala da mai gudun duniya, kai kana tunanin gidanka kwana biyu ba ci kaji ba, kifi ake ci, sai ka ga ya fito da abinci miyar lami kuma ana ci, yana lashe hannu yana gode Allah, yana ci kai mun gode Allah, wani fa gidansa ma ko abincin babu, muku ka gani mun samu. Sai ka ji zuciyanka yana ƙara samun imani. Amma matuƙar kana mu'amala da waɗanda suke da kwaɗayin duniya, to ba za ka kwaɗayin duniya ba zai taɓa barin zuciyarka ba. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce: man nujalisu ya Rasulullah, da wa ya kamata mu dinga zama ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai annabi ya ce: man zakkarakum billahi ru'yatahu wa zada fi ilmikum mandiqahu. Ku dinga zama da wanda zakkarakum billahi ru'yatahu, da kun gan shi za ku tuna Allah. Duk mutumin da ka ga da ka haɗu da shi zaka ji Allah ya shiga zuciyanka, to ka dinga zuwa wurin shi kana zama da shi. Wa zada fi ilmikum mandiqahu, wanda in yi magana ko ba aya ya janyo ba, ko ba hadisi ya janyo ba, zai ƙara muku ilimi, maganarsa kawai tana ƙara ilimi. To irin waɗannan mutanen su ne mutanen da ya kamata mumini ya riƙa nema yana zama da su, amma ba mutanen da suke fajirai, wato waɗanda suke ashirarai ba. To shine dalilin da yasa Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhizu, kada ku yarda ku riƙi, allazina takhazu dinakum, waɗannan da suka ɗauki addininku, huzu'an, wato abin isgili, abin wasa, abin wargi. Nazala haza, Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi an ya ce wannan aya ta sauka ne fil munafiqina wal yahud, a cikin sha'anin munafiqai da kuma Yahudawa. Kana rasulu sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shadidul ihtimami, mai tsananin shagaltuwa, bi shay'in, da wani abu, yunadin nasa ila salati, wanda za a dinga kiran mutane da shi zuwa sallah. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an yawa a cikin addinin musulunci, to kuma ba a san lokacin sallah ba, waɗansu suna cikin gida, waɗansu ba a sanin lokacin sallah. Sai annabi kullum tunani yake, Wai me za a yi ne wanda zai sa da lokacin sallah yayi musulmi su dinga taruwa wuri guda, a dinga yin sallah a tare? To manzo Allah yana cikin wannan hali, fa shawarar sahaba, sai ya kira sahabbansa, sai ya shawara da su. Fa qala, sai ya ce da su: nuhibbu an najida shay'an yu'linu bi awqatis salah, muna so mu samu na abu wanda zai dinga bayyana mana da lokacin sallah in yayi. Shikenan, minhum man qala, a cikin sahabbai akwai wanda ya ce ni dai ga shawarata. Aka ce me shawararka? Ya ce nuqidu naran izara aw dukhanan fin nahari ya'lamuna anna al-waqta balaga. Ya ce mu dinga kunna wuta, idan muka kunna wuta ta tashi ganga-ganga, to idan musulmi sun hango hayaki to sun san cewa hakika lokacin sallah ya yi. Wannan shine shawarar da zan baku, wato shawarar da zan kawo domin a gane lokacin sallah ya yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to me shawara bai gama ba, sai ce wa iza kana fil layli, idan kuwa da daddare ne, izara au nura, idan suka hango hasken wuta, ya alamuna annal waqta qad balaga, za su gane cewa lokacin sallah hakika ya kai. Ka gani, inda rana ne hayaki zai kai labari, inda daddare ne hasken wuta zai kai musu labari. Fakar annabi sallallahu alaihi wasallam nara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a mu ba za mu zama kamar maguzawa ba, su ne masu addinin bautan wuta, mu kuma me zai kawo mana wuta cikin lamarinmu? Ni ba na son maganan wuta ɗin nan. Minhum man qala, a cikin sahabbai akwai wanda shi kuma ya ce to ni ma ga shawara ta. Menene shawararka? Nadribu jursan fakar hal jurusa, ya ce idan lokaci ya mu dinga buga ƙararrawa, mu dinga buga ƙararrawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kai, ni ba na son ƙararrawa. Sai ka ce Yahudawa, ba za ni kama addinin mu ba zai kama da addinin Yahudawa ba. Fatafarraqu, sai sahabbai suka watsi, aka tattashi bayan an gama mitin, an gama shawara. Fa jama'atun min as-sahabati kulluhum ra'al azana fi an-nawm. Bayan an tafi gida, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya sa sahabbai da yawa suka yi mafarki, har Sayyidina Umar yana ciki, Sayyidina Abubakar yana ciki, akwai ina ganin ko Zaidu ne, shi ma yana daga cikin waɗanda suka yi mafarki. To amma Zaidu sai ya riga zuwa gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya mafarki. Wani ya gani, sai ya ce masa ina za ka je? Yana sauri yana tafiya. Sai ya ce ina sauri ne, ina so in je in samu ƙararrawa ko kuma ƙaho wanda zan kawo a dinga hurawa, ina so in ba annabi shawara in gari, in ba manzo Allah shawara a dinga busa ƙaho idan lokacin sallah yayi, saboda mutane su dinga haɗuwa. Sai wannan mutumin da ya gani a mafarki sai ya ce masa kaga, kana so in baka shawara? Sai ce ba ƙaho za ku hura ba, ba ƙararrawa za ku dinga bugawa ba, ba wuta za ku dinga kunna ba, a'a kiran sallan za ku dinga. Ya ce ya zami? Shine sai ya masa wannan kiran sallan da ladanai suke a mafarki ya gani. Da gari ya waye ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa ba mutum ba ne, mala'ika ne. Mala'ika ne ya gaya maka wannan sako daga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa abin da za mu riƙa yi kenan. To wannan shine farkon wato a kiran sallah. Ra'a Abu Suda'il azanu wa Bilalu wa jama'atan fa amara Annabi sallallahu alaihi wasallam bil azani. Sannan akwai Abu Suda'in, shi ma yayi mafarki ya ga yadda ake wannan kiran sallah. Sannan Bilalu shi ma yayi, wa jama'atan, da waɗansu daga cikin jama'ar musulmi. Fa amara Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya umurni musulmi, ya umurci musulmi bil azani, da arka yin kiran sallah. Fasaru, sai ya zama musulmi yu'azzinuna, suna yin kiran sallah a idan lokaci yayi. Fadahikal yahudu dahikan shadidan, kawai sai Yahuda suka kirkice da dariya, suka kirkice da dariya, dariya mai tsanani. Suka ce da Allah ka ji kuma ka ji wani abu da Allah, ma ra'ayna dinan aqbaha min dini Muhammad, tunda muke ganin addini mai muni ba mu taɓa ganin mummunan addini ba kamar addinin Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haza nahiqul himari, wannan ai kukan jaki ne, wai kiran sallah ne kukan jaki, wannan ai kukan jaki ne. Allazi ja'a bihi ma ata bihi dinun qat, kai wannan abu da Muhammadu ya zo da shi babu wani annabi da ya taɓa zuwa da irinsa. Faƙala, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu, Ya ku da kuka yi imani, la tattakizul ladzina takhazu dinakum huzu'an, kada ku yadda ku riki waɗanda suka ɗauki addinin ku abun dariya, abun wargi, abun isgili, mahzu'an bihi, suna isgili da shi, wala'iban, suna ɗaukan addinin ku abun wasa, ana kiran sallah suna cewa wai kukan jaki. Min allazina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba su littafi, wato Yahudu da Nasara, min qablikum, kafin ku, wal kuffara, da kuma kafiran Makka, wato mushrikai, auliya, a kar ku yadda ku ɗauke su masoya, kar ku yadda ku ɗauke su majibinta. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a cikin jibintar lamarin Yahudawa da Nasara da mushrikai, in kuntum mu'minina, in har kun kasance kun yi imani da Allah da manzansa.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزؤا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wa iza nadaytumu ila salati ittakhazuha huzu'an wa la'iba zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. A wannan aya wato tana shiryar da mu a bisa mu gane mashru'iyyar kiran sallah a cikin Alkur'ani, cewa kiran sallah ba kawai wai wannan mafarkin ba ne shine ya janyo kiran sallah, a'a, dama Alkur'ani ya tanadi kiran sallah. Wa iza nadaytumu ila salati, ai kiran sallah kenan. To idan aka yi kiran sallah sai Yahudawa da Nasara da mushrikai sai su ɗauki abin izgili ko abin istihza'i, sai su dinga wasa da abin, suna dariya, kaji kukan jaki, kaji kukan jaki, suna dariya. Idan suka ji ladani ya ce ashhadu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
To da zaran suka ji an ambaci ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai ransu ya ɓaci, sai su fita hayyaci, idan su ya ja, da ka kalle su ka san ƙiyayya da hassada ta bayyana. To a cikin wato Kiristoci ko Nasara Ahlul kitabi da ke zaune a Madina, akwai wani mutum duk sanda ake kiran sallah da ya janci ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sai ran shi ya ɓaci, sai ce a haraqallahul kazib, ko kuma ya ce hurriqal kazib, Allah ya ƙone mai ƙarya. Wai faɗin cewa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wai ƙarya ne, sai ce a haraqallahul kazib, Allah ya ƙone mai ƙarya, ko hurriqal kazib, a ƙone mai ƙarya. To ashe ko Allah ya karɓi addu'a shi. Kawai wata rana dare yayi ana bacci, hadiminsa da yake masa hidima sai ya shigo da wuta, saboda ana sanyi a jiɗimi, iyalai duk sun yi bacci. Kawai cikin dare sai iska ta kada wannan wuta, sai wannan wuta ta shafi wato kayan cikin gida, sai gobara ta kama, ba wanda ya fita a gidan, da shi da iyalan duka kowa ya ƙone. Shikenan sai aka tabbatar da ahraqallahul kazib, Allah ya ƙone mai ƙarya.
Alhamdulillah.
Wannan shine dalilin wato saukar ita wannan aya. Wannan aya da muka karanta yanzu, wa iza nadaitumu ila salati. Haka yake aiko?
نعم، وإذا ناديتم الصلاة بالأذان.
Na'am.
وإذا ناديتم دعوتم إلى الصلاة بالأذان.
To yawwa, wa iza nadaitum, wato idan kuka kirayi yan uwanku musulmi da autum, wato kuka kira su ila salati zuwa yin sallah, bil azani, ta hanyar ladanci da kiran sallah, ittakhazuha, sai su Yahudawa da Nasara da mushrikai sai su riki wannan kiran sallah, ai salatu, wato wannan sallah da za ku yi, huzu'an, wargi da izgili, wala iban, da wasa, bi an yastahzi'u biha, sai su dinga yin izgili da ita, wai tabahaku, su dinga yin dare kekeniya, wannan yi dariya, wancan ma yi dariya, inda sama'il azani, a yayin da suke sauraron kiran sallah. Zalikal ittikhazi, kaga wannan wato riƙarsu, wato kaga wannan ittikhazi, wato ɗauka da suke wa kiran sallah, suna yi ne bi annahum, cewa su, bi sababi annahum, da sababin cewa su, Qaumun la yaqiluna ne, wato jama'a ne waɗanda suke ba su da hankali, domin rashin hankali yana janyo rashin fahimtar gaskiya da kuma yin istihza'i da shi. Da wuya ka ga mutum ya ga gaskiya bai gane ta ba kuma yana mata izgili, ka iske cikakken mutum ne mai hankali. Za ka iske wawa ne. Laysa indahum aqalun, waɗannan mutane ba su da hankali kwata-kwata. Fal azanu, kaga kiran sallah, lam yakun sabata bi naumin faqat, ba wai ya tabbata ba ne ta hanyar mafarki kawai. Duk mutumin da yake wawa bai da fahimtar gaskiya, kar ka bari ya zama abokinka. Maulan Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa ma qaddu jalastu safihan wala ma ashab siwafuhu liqaumin ulama. Ma qaddu jalastu safihan, ban taba zama da wawa ba. Wala ma ashab siwafuhu liqaumin ulama, ban taba yin abotaka da mutanen da ba bujiman kuduban malamai ba. Saboda haka zama da wawayen mutane jahilai wanda ba san komai ba za su wahalar da kai ne kawai. In za ka yi mu'amala, ka nemi wanda suka fi ka ilimi ka yi mu'amala da su, sai kaga kana samun ci gaba a addini. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya ce shi fa wannan kiran sallah da aka yi sun ɗauka kawai a mafarki aka gani. A ba a mafarki ba ne asalin kiran sallah. Bal bari dai sabata bi hazil aya, ya tabbata da wannan aya aidan kuma, wa idza nadaytum ila salati. Hazil aya, kaga wannan aya asbatat hukumul azani, ta tabbatar mana da hukuncin kiran sallah. Qala rasul sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al mu'azzinuna, ladanai, adwalu anaqan yawmal qiyama, su ne suka fi kowa tsawon dogon wuya ranar alkiyama. Dogon wuya a kiyama ado ne. Duk mutumin da aka gan shi da dogon wuya dan aljanna ranar tashin alkiyama. Saboda haka su ladanai sun fi kowa dogon wuya ranar alkiyama. Wa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arba'atan, ka sani cewa mutane huɗu, la ta'kuluhul ardu, wato mutane huɗu ƙasa ba za ta ci naman su ba, iza matu, idan sun mutu. Al'anbiya'u su ne farko annabawa, la ta'kulul ardu ajsaduhum, ƙasa ba za ta iya cin naman su ba. Wa hamalati shari'atul muhammadiyya, da kuma masu wato wanda suke ɗauke da shari'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne al'ulama'ul amilun, malamai masu aiki da ilimi, su ma in sun mutu ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Wa hamalatul qur'ani, sannan hafizan alqur'ani, mahaddata alqur'ani, su ma in sun mutu masu yin aiki da shi, su ma ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Wal mu'azzinun, sannan ladanai, ladani in ya mutu shi ma ƙasa ba za ta ci jikinsa ba. Man azzana sab'a sinin, duk wanda ya kiran sallah ya ladanci shekara 7, la takulul ardu jasaduhu, ƙasa ba za ta ci naman jikinsa ba. Huwa fi Siffin rafi'in, wato duk ladani yana cikin sahu maɗaukaki. Al'anbiya wa hamalatu shari'atu wa hamalatul qur'ani wal mu'azzinu, da annabawa da malamai madauka shari'a da kuma mahaddata alqur'ani da ladanai, ƙasa ba za ta ci namansu ba. Wayun dabu, sannan an so hikayatul azani, kai da ba ladanin ba, idan ladanin yana kiran sallah ka dinga kwaikwayon shi. Li kulli man sami'a, ga duk wanda ya ji ladani yana kiran sallah ya kwaikwaye shi. Iza qala, idan aka ji ladan ya ci
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Hayya ala salah.
Hayya ala salah. La hawla wala quwwata illa billah.
Hayya ala salah.
الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح. ما شاء الله لم يكن وما لم يشاء لم يكن.
الصلاة خير من النوم.
صدقت وبررت.
الصلاة خير من النوم.
صدقت وبررت.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا
Wannan shine abin da za a yi idan an yi kiran sallah. To abin da ake so kai da kake zaune a gida ko kuma kake zaune a kasuwa ko kake zaune a cikin masallaci, za ka dinga bi kana faɗa kenan. Haka za ka dinga yi, haka za ka dinga yi. An gane ai. Sannan kuma idan an tashi za a yi iƙama, an gane ko? Idan ladan ya ce
الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
حي على الصلاة حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة.
Aqamaha Allah wa adamaha.
الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Wa yujibu bil qawli wal fi'li inda al iqama. Shehu radiyallahu anhu ya ce amma abin da ake so fa ka amsa lokacin wato kiran sallah a zaune za ka amsa, amma lokacin iqama ka amsa da baki, ka amsa da jiki, wato shine ka miƙe, kar ka zauna ana iqama. Sanda za a fara iqama sai ka miƙe, sai ka amsa wa ladani bil qawli wal fi'li inda al iqamati, a yayin da ake tada iqama. Idza qala qad qamatis salatu, idan ladani ya ce qad qamatis salatu, taqulu aqama Allahu adamaha, sai ka ce Allah ya tsaye da ita ya dawamar da ita. Watan hadu, sai ka miƙe, ka zabar ka miƙe aidan kuma jam'an bainal ijabatil fi'iliya wal ijabatil qawliya, sai ka hada tsakanin amsawa na aiki da kuma amsawa na magana, ka faɗa kuma ka miƙe. Wai kurahu lahanu fil azani, an hana yin barna a cikin ladanci, ba kyau yin barna a cikin ladanci. Minhum, daga cikin ladanai, man yaqulu, akwai wanda zaka ji ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ya ce wa haza istifhamun, wannan tambaya ke, wai Allah mai girma ne? Tambaya ce wannan. Wai Allah mai girma ne? Tambaya yake. Minhum man yaqulu hayya ala salah, a cikin su akwai wanda yake ce hayya ala salah, ya ce ma'anan sala annaru, ku taho ku shiga wuta. Sai ka hayya ala salah, hayya ala salah. Wa minhum man yaqulu hayya ala fala, akwai wanda shi ma in ya zo ladan sai ce hayya ala fala. Shi ya ce ma'anan fala fa daji ne, jam'i ne na falatin, as-sahara'u wato daji. Haji ko? Wal fala jam'u falatin as-sahara'u. Yuhafizu alal alfazi, ana so ladani ya haddace ya kiyaye lafazin kiran sallah. La yughayyiru minha shay'an, kar a bari ladani ya dinga canza wani abu na kalmomin kiran sallah. Wa yu'azzinu lillahi tabaraka wa ta'ala, sannan ana so ladanin da zai kiran sallah ya dinga yin kiran sallah dan zatin Allah tabaraka wa ta'ala, ba dan wani abu ba. Fa izan, domin kuwa ya kunu min addu'atu ila Allah, lokacin da ladani ke kiran sallah saboda Allah, to yana daga cikin masu kiran bayi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kuma ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wai shin duk cikin masu furuci, masu maganganu ko masu wa'azi, wane ne mafi kyawun zance ne da ya kai wanda ya kira bayi zuwa ga Allah, sannan ya aiki kyakkyawa, sannan kuma ya ce ni ina daga cikin musulmi? Addu'atu ila Allah, masu kira zuwa ga Allah guda uku ne ko kuma guda biyar ne.
Guda biyar ne. Al'anbiya su ne farko, annabawa, wal mujahiduna, sannan mayaka, wa shiyuhu, sannan shehunnai masu talqinin zikiri da gyaran zuciya, al muallimuna wa shuyukhul muallimuna, sannan malamai masu karantar da ilimin addini masu gyara zuciya, wal mu'azzinuna, sannan ladanai masu kiran sallah. Waɗannan su ne masu kiran bayi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kowane masallaci idan an ji ladani yana kuskure, yana barna, ba dakatar da shi ake yi ba, ba dakatar da shi ake ba, koya masa za a dinga yi. Kullum a samu wanda ya kware ya dinga ya iya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda farrij kalbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.